Malam Adam Ashaka, dan girman Allah, dan girman Allah, ina roƙonka, dan tsarkin mulkin Allah, ka daina zagin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, hafizahullahu. Malam jagoranmu ne da yake karantar da mu tauhidi da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun san darajar malaminmu, mun san darajar jagoranmu. Saboda kawai malam ya tsaya a kan cewa zai zaɓi musulmi a matsayin shugaban ƙasa, ya kuma zaɓi mataimakin wanda ya tsayar da musulmi a matsayin mataimaki, ma'ana musulmi shugaba, mataimakin shi musulmi. Wannan al'amari malam bai wa kowa laifi ba a cikin wannan ƙasa. Adam Ashaka, idan ba ka son mulkin musulmi da musulmi, kana da iko ka zaɓi kufurin kufurin, ka zaɓi kufurin kufurin. Kai ma kana da iko ka je ka tallata kufurin kufurin, malam yana tallata muslim muslim. Ba sai ka zagi malam ba, ba sai ka ci mutuncin malam ba. Domin mu mun sani Allah Maɗaukakin Sarki shi ya hana mu, shi ya gargaɗe mu. Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kada ku riƙi maƙiyana maƙiyanku a matsayin masoya mataimaka, tulquna ilaihim bil mawaddati, ku jefa musu soyayya. Allah ne ya hana mu. Adam Ashaka, mu mun gamsu musulmi da musulmi su zama shugabanninmu a Najeriya. Kai ma kana da iko ka zaɓi kufurin kufurin, wannan kuma ruwanka ne. Amma don girman Allah ka daina zagin malam, jagoranmu ne. Idan ka ce wannan shugaba azzalimi ne, to ai Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, wa kadhalika nuwalli ba'du zalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Allah ya ce kuma kamar haka ne muke shugabantar da shashin azzalumai akan shashi. Idan ka ga mutane azzalumi yana shugabantar su, to su ɗin ma azzalumai ne. Allah ya ce wa kazalika, kuma kamar haka ne, nuwalli ba'da zalimina ba'dan, muke shugabantar da shashin azzalumai akan shashi. Wannan sunna ce ta Allah, haka Allah yake yi. Ya za ku daina magana akan zaluncin da mutane suke yi, kullum kuna hango shugabanni? Ka ji tsoron Allah, Adam Ashaka, ka ji tsoron Allah. Abin da kake yi ba tarbiya ba ce, ba kunya ba ce, rashin ganin girman na gaba. Kana da ikon ka zaɓi kafirai kamar yadda malam yake da ‘yancin ya zaɓi musulmi da musulmi. Ba abin rikici ba ne, Adam Ashaka. Amma ka ji tsoron Allah, ka daina zagin malam. Allah Ubangiji, muna roƙonka ka azurta waɗannan shugabanni da ya mana adalci. Allah Ubangiji, zaluncin da yake tattare da su, Allah ka raba su da zaluncin, Allah ka haɗa mu da alkhairin su, Allah ka azurta su da yi mana adalci. Mu addu'a muke yi kuma a wajen Allah muke nema, domin Allah ya ce wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mun yadda Allah yana amsa addu'a, muna roƙon Allah Ubangiji ya taimaki shugaban ƙasa da mataimakinsa da jami'an tsaro, Allah ya azurta su da yi mana adalci da dukkan gwamnoni. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa yad'ul insanu bisharri du'a'ahu bil khair. Mafiya yawan mutane abin da yake damun mu kenan, suna yin addu'ar sharri wa kawunansu kamar irin yadda suke yin addu'ar alkhairi. A madadin cewa da za ka yi alatsi ne wa shugaba, ka ce Allah ya shirye shi mana. Adam Ashaka, ka koya wa mutane yi wa shugabanni addu'a akan koya musu yin tawaye da zagin shugabanni. Wannan ba ɗabi'ar musulunci ba ne, ba karantarwar musulunci ba ne, ba aiki ba ne na masu kaifin hankali a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ka shirye mu, ka ɗaura mu akan daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.